Jamhuriyar Nijar kuma an shiga rana ta biyu ta ziyarar aiki da sada zumunta da shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya kai ƙasar. A lokacin wannan ziyara, ƙasashen biyu sun cimma yarjejeniyoyi daban-daban a fannin makamashi da kasuwanci, musamman ma na man fetur, da kuma ƙarfafa hulɗar tsaro a tsakaninsu. Wakilin a Yamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
Irin alkaryar da aka yi ta yi kenan a lokacin gagarumin tarban da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta shirya wa shugaban ƙasar ta Chadi Marshal Itno da tawagarsa, wacce ta ƙunshi ministoci da dama da suka hada da ministan tsaro da na kasuwanci da kuma na sadarwa. Da yake jawabi a lokacin ganawarsa da bakon nasa a fadarsa, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, bayan bayyana gamsuwarsa da wannan ziyara, ya zano wasu daga cikin muhimman batutuwan da ya ce sun tattauna da bakon nasa.
Cette visite
Ya ce wannan ziyara ta ba mu damar tattaunawa kan batutuwa da dama da suka hada da batun tsaro da na diplomasiya da kuma siyasa. Mun kuma tattauna kan batun kiwon lafiya, samar da makamashi da kuma ci gaban tattalin arzikin kasashenmu ta hanyar hulɗar kasuwanci.
Développement à travers le commerce.
Daga nashi ɓangare, shugaban ƙasar ta Chadi, a jawabin da ya gabatar a gaban takwarar nasa, ya bayyana wasu daga cikin kalubalen da ya ce ƙasashen guda biyu na fuskanta da kuma ke buƙatar haɗa kai kanin ƙasashen domin tunkararsu.
Nos deux pays font face
Ƙasashen mu biyu na fuskantar jerin barazana iri ɗaya da suka hada da ta'addanci da ta masu aikata muggan ayyuka akan iyakokin ƙasashen mu biyu. Muna kuma fama da matsalar sauyin yanayi da ta saurin yaduwar al'umma da rashin aikin yi ga matasa. Waɗannan matsaloli ne da ba wata ƙasa da za ta iya tunkarar su ita kaɗai, da ke buƙatar a yi musu taron dangi. Kuma wannan ziyara za ta kasance dama ga ƙasashen namu guda biyu domin ƙarfafa hulɗa da ɗaukar matakan haɗin gwiwa wajen fuskantar su, musamman matsalolin tsaro da waɗanda ke ciwa matasa tuwo a ƙwarya.
La sécurité, la jeunesse et le développement.
A ƙarshen ganawar tasu a ranar farko ta ziyarar, shugabannin ƙasashen guda biyu sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa kan waɗansu muhimman yarjejeniyoyi da suka cimma, kamar da yadda ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare ya bayyana.
Dans la perspective de l'accroissement de sa production.
Ya ce a ƙarƙashin shirin Nijar na ƙara yawan man fetur da take fitarwa, ta ɗauki alkawarin sayarwa ƙasar Chadi da man diesel. Ƙasashen biyu sun kuma ƙudiri aniyar gaggauta ɗaukar matakan gina wani bututun mai daga Nijar zuwa Chadi da kuma kammala aikin jonin ƙasashen guda biyu a fannin sadarwar intanet mai ƙarfi. Kazalika, ƙasashen guda biyu sun sha alwashin ɗaukar matakan kammala aikin gina babbar hanya da ta ratsa ƙasashen Sahara da aka fi sani da suna Trans-Saharian. A fannin makamashi, ƙasashen guda biyu sun cimma matsaya ta yin aiki tare wajen gina babbar tashar samar da makamashi ta Salka Damna, wacce za ta samar da megawatt 5,000.
De production de 5200 mégawatts.
A ci gaba da ziyarar tasa a ƙasar ta Nijar a wannan Alhamis, shugaban ƙasar ta Chadi zai gana da 'yan asalin ƙasar tasa mazauna Nijar kafin da ƙarshe ya tashi zuwa gida. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Bayani a wajen wani taron wa'azi a Kaduna cewa Bello Turji ya sako mutum 32 da yake garkuwa da su tare da bayar da wasu daga cikin makamansa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba wannan batu na yunkurin sulhun da 'yan bindiga, ga kuma rahotonsa.
Duka abin da ya shafi maslahar al'umma da yadda za a yi a zauna lafiya shine abin da ya kai mu. Mu da muke ɗauke da riga ta addini a matsayin malamai, mun musu wa'azi da nasiha. So na biyu, an ba su dama daga ɓangaren su sun faɗa abin da yake shine damuwa. Sannan na uku, akwai inda suka je a matsayin wakilai na gwamnati, su ma sun ji daga gurinsu.
Wani tsakure kenan daga bayanan da Sheikh Musa Yusuf ya yi a hirarsa da kafar DW Hausa mai yada labarai ta shafukan sada zumunta game da matakin sulhu da wani kwamiti na musamman ke yi da 'yan bindiga a arewacin Najeriya. Dr. Audu Bulama Bukarti, wani mai nazari akan ƙungiyoyin ta'addanci a Afirka, yana ganin irin wannan sasanci ba laifi ba ne.
Abu ne mai kyau in an yi shi bisa tsari kuma an lura da abubuwan da ya kamata a lura da su a wajen yin sulhu. Misali, a wannan maganar da ake, idan aka yi maganar sulhu, to kaga akwai bangarori da dama wanda a tattaunawar da na ji shi Malam Asadus Sunnah ya yi, bai kawo misali wakilan al'ummar da aka cutar, aka daidaita da gidajensu, aka kashe 'yan uwansu ba. Ya dai ce suna zama da 'yan bindiga, kuma daga abubuwan da ya bayyana za ka iya lura cewa mai yiwuwa akwai sa hannun gwamnatin tarayya a wannan.
To me kake ganin ya kamata a yi kenan?
Abu na farko shine a tabbatar da cewa duk abin da za a yi an yi kafa da kafa da al'ummar da abin ya shafa. Abu na biyu, lalle ne a lura da kurakuran da aka yi a baya. Dan a baya gwamnatoci sun yi ta ƙoƙarin irin wannan sulhun, kuma waɗansu daga 'yan bindigan sun yi yaudara cewa sun karɓi sulhun, kuma daga baya suka dawo suka ci gaba da ta'addancinsu. Abu na uku, idan da hannun gwamnatin tarayya kamar yadda shi Malam Asadu Sunna yake nunawa, to lalle ne gwamnatin tarayya ta fito ta yi wa 'yan Najeriya bayani dalla-dalla me yasa ta ɗauko wannan hanyar, wani alfanu take ganin za a samu, wane shiri ne da su na tabbatar da cewa waɗanda za su ce sun tuba a wannan sulhun ba za su koma ruwa daga baya a ga angulu ta koma gidanta na tsamiya kamar yadda aka gani a baya ba. Sannan ina mafita ga su al'ummar da aka daidaita, ina dukiyoyinsu da suka rasa, ina rayukan da suka rasa, ina cin zarafinsu da aka yi? Shin gwamnatin tarayya za ta yi wani tsari na ba su diyya da kuma mai da su gidajensu da kuma tallafa musu, ko kwa dai iya ɓangaren su 'yan ta'addan kawai za a duba, ba za a duba ɓangaren al'umman da abin ya shafa ba?
Anya wannan shirin sulhu ba zai iya zama wani gudun gara a faɗa gidan zago ba kuwa? A nan sai Dr. Audu Bulama Bukarti ya ce.
To, tubalin da ya shiri irin wannan shine adalci. Na san cewa malaman da suka je ko kwamitin da suka je sulhu, sulhu suke nema, zaman lafiya suke nema. To amma ba a samun zaman lafiya sai da adalci. Kuma adalcin nan shine a dubi dukkan ɓangarori, a dubi menene matsalolinsu, a yi ƙoƙarin magancewa. Za a iya faɗa babban matsala idan aka yi kuskure wajen yin wannan.
Wannan shirin sulhu na baya-bayan nan da 'yan bindiga ne a iya cewa wani zakaran gwajin dafi ne, kuma tasirinsa da ɗorewarsa su za su tabbatar da ingancinsa ko akasin haka. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby zai kammala ziyarar aiki da yake a jamhuriyar ta Nijar. Shugaban na Chadi ya gana da shugaban sojin Nijar Abdurrahman Tchiani, kuma manufar ziyarar ita ce ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro wato tsakanin ƙasashen biyu. Ga rahoton Abdu Halilu.
A inda ɗumbin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke jiran sakamakon abubuwan da shugabannin ƙasashen biyu Nijar da Chadi suka tattauna a wannan ziyara. Daga ɓangaren masu nazari kan lamuran yau da kullum, ga bayanin da suke kamar yadda Alhaji Tahiru Gimba ke cewa.
Bayan shi shugaban Chad ya yi Nijar sun ba da sanarwa kuma mai babban muhimmanci kenan a ciki za a yi a gane kai tsaye duk fannin da ya shahi rayuwar ƙasa biyu wanda su zama za su zama kamar Hassan da Hussein tabbatar da shi cikin takardar. Fannin kasuwanci, siyasa da tattalin arziki da harkar makamashi, masana'antu da harkar man fetur da suna son kasuwa da zamantakayya mai ƙarfi tsakanin ƙasashen biyu da harkar tsaro, duka da abin da shahi rayuwar ƙasa biyu, ƙasashen biyu duka an bayyana shi kuma sun tattauna a kan shi. Gaba maza maza da a gyara zamantakayya, ba da kyautar matakin da ya kamata su ɗauka kuma mutum biyu su sa hannu akan wannan za su ɗauka shi.
Bayan wannan ɗumbin yarjejeniyoyi, haka zalika ƙasashen biyu sun amince zuwa yanzu da a diba lamarin cire visa tsakanin al'ummomin ƙasashen guda biyu wajen shige da fice. Dukkan waɗannan yarjejeniyoyi da aka kulla ko me suke nufi?
Kai nazari mai zurfi za ka gane ya ce nan Chad ta aiko goron salamu alaikum, saboda fanni uku a akwai cikin tafiya wanda an sa su duka cikin wannan takardar. Nijar ita kadai ba ta iya sai ta gama da wancan ƙasar Burkina da Mali. Fannin tsaro dole sai Nijar in za ta yarjejeniya tsakanin ta da Chad sai an samu yardar Mali da Burkina. Mun ga zan ɗaya kuma dole Chad ta kawo wannan yarjejeniya, dole za ka yi washe garin da za a ca to ko ba ta shigo AES ba dai ga alaman za a yi ta zama to ta kawancin AES. Na biyu, zancen diplomasiya duk sun sa ciki da zamantakayya duk kuma na cikin harkar AES, kasan AES guda uku. Na uku, zancen tattalin arziki, sun ce a ƙarfafa shi sosai tattalin arziki da iya guda, duk abin da an gare mu a haɗa kai a yi aiki tare, kuma tattalin arziki da masana'antu masu daraja a gama gari da ƙarfi a yi shi. Wannan abin da za a yi na tsaro kuma gama gari da ƙarfi mu yi shi.
Ƙasar Chadi ta kasance mamba a ƙungiyar G5 Sahel, ƙungiyar da Nijar da Mali ke ciki. Ta kuma kasance mamba mai saka ido a tsawon shekara da shekaru a ƙungiyar ECOWAS da har yanzu bata samu zama mamba ba ta dindindin a wannan ƙungiya. To sai dai kuma wasu na ganin watakila shugaban ƙasar ta Chadi na zawarcin ƙungiyar AES ne da ta ƙunshi Burkina Faso, Mali da jamhuriyar Nijar. Sai Tahiru Gimba ya ce.
In haka ta faru dai alheri ne ma ya zo zawarcin, saboda ayar ta kamata a fara zawarancin da wanda ya zo zawarcin za a gaya mai, ka gani doki arban gaba da take, zaman auren gaba da yake, haka ne har ka za a ka san duk ƙasar ta shigo AES sai ta ga wadanta a sama, saboda mai sai ta sake rawarta, sai ta yanke hulɗa ko iri kwata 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 da Faransa, ba zancen tsaro, ba zancen wani diplomasiya, ba zancen komi, sai ai zaman daidai wa daidai. Sai sun shigo AES, marhaba, amma akwai ka'idodi suna na a rubuce suke.
Shugaban ƙasar ta Chadi zai halarci babban bikin al'adu na wasu ƙabilu da ke zaune a wasu yankuna na ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso da zai soma daga yau a birnin Yamai na jamhuriyar ta Nijar da ake kira RECI, wato Rencontre Culturelle Internationale. Abu da Halilu.
A kwanaki 3 na zaman makoki a faɗin ƙasar daga yau Alhamis domin girmama manyan jami'an gwamnati da suka rasa rayukansu sakamakon hatsarin wani jirgin soji. An ba da umarnin sassauta tutar Ghana a gine-ginen gwamnati yayin da ake ci gaba da alhinin wannan babban rashi a ƙasar ta Ghana. Daga Ghana ga rahoton wakilinmu Fahad Adam.
A cikin wata sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta Ghana ta fitar, ta ce dukkanin ayyuka da tarukan shugaban ƙasar na wannan makon an dakatar da su baki ɗaya, yayin da shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ya ware kwanaki 3 domin yin zaman makoki na wannan babban rashi. Hatsarin jirgin saman mai saukar ungulu dai ya yi sanadiyar mutuwar manyan jami'an gwamnati, ciki har da ministan tsaro Dr. Edward Omane Boamah da kuma ministan muhalli Dr. Alhaji Ibrahim Murtala Muhammad da mataimakin shugaban jam'iyyar NDC Mr. Samuel Sarpong da mukaddashin mataimakin coordinator tsaron cikin gida wato National Security Alhaji Munir Muhammad da kuma tsohon dan majalisa Samuel Abuwaji. Al'ummar ƙasar Ghana dai na can na ci gaba da bayyana jimaminsu kan wannan babban rashi, kuma ga kaɗan daga cikin sakonnin ta'aziyyar da na tattaro.
To sunana Malam Isa Mai Rago Jibril Abbas, dan jarida birnin Accra na ƙasar Ghana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina isar da watan ta'aziyya ta ga shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama da gwamnatinsa da al'ummar ƙasar Ghana baki ɗaya dangane da wannan hatsari. Allah ya yi wa wayanda suka rasa rayukansu gafara.
Sunana Jamilu Buhari Ɗangata daga nan Sabon Zango Accra. To muna mika ta'aziyyar mu zuwa ga dukkanin ilahirin mutanen ƙasan Ghana, tun kan shugaban ƙasa wanda shi ne ya naɗa su da kuma sauran mukarrabansa, musamman kuma zuwa ga iyalan waɗannan mamata. Muna roƙon Allah ya ji kan musulmai baki ɗaya, su kuma iyalan dangi duka Allah ya ba su haƙuri.
Sunana Hajiya Suwaiba, ina ma gwamnatin Ghana John Dramani Mahama ta'aziyya, ina ma manyan NDC duka ta'aziyya da wannan abin da ya faru. Abu ne wai turan gini turan zane, Allah ya kaddara haka zai zo, ya kuma zo. To muna kukan rashi, amma kuma mun jingina ma Allah, abinda Allah ya kaddara mutum bai iya share shi. Muna ta'aziyya ma dukkan al'umman Ghana.
Sunana Zalatu Nicholas Lemo, mazaunin na Accra, ƙasar Ghana. Tabbas mun kaɗu da kuma jimami bisa wannan rashi da aka yi. Muna fatan Allah ya ba 'yan uwa da iyalansu haƙurin jure wannan babban rashi da aka yi. Wannan rashi ne ba wai na iyalansu gaba ɗaya ba, rashi ne na ƙasar Ghana gaba ɗaya.
To shi mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan uwayen mu, mu duka muna makan mu sannu sannu sannu. Allah ya jin kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya rahamshe su, Allah ya gama su da mala'ikun rahama, Allah ya kyauta namu bayan nasu. Yan uwa duka Allah ya kara musu dangana, matansu da yaransu duka Allah ya kara musu dangana. Dama kullu nafsin za'iqatul maut.
Dukkanin mutane takwas ɗin da ke cikin wannan jirgi mai saukar ungulu sun ƙone ne sakamakon wannan mummunan haɗari. Duk da yake dai ba kasafai ake samun haɗarin jirgin sama a ƙasar Ghana ba, sai dai ko a bara wani jirgin sojin sama ya yi saukar gaggawa a yankin yammacin ƙasar ta Ghana, sai dai a wannan lokaci babu wanda ya rasa ransa.